Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ya kai wannan saurayi, maza ka sanar da ni labarinka da abin da ya sa waɗannan mayaƙa suka taru a kanka da niyyar su yi maka ƙwab ɗaya su hallaka ka. Ko da wannan saurayi ya ji wannan batu, sai ya fara magana yana mai cewa, sunana Zabbabu ibn Wargis, na gaji sarauta a wajen mahaifina Sarki Wargas. Waɗannan mayaƙa da ka gani da Wara da Boka Gayyar ne suka turo su, suka sato ni bisa yaudara suka kawo ni wannan waje da niyyar su hallaka ni. Tsananin gaba da ƙiyayyar da ke tsakanina da Dawwara ta samo asali ne tun mahaifina Sarki Wargis suna ƙanana shi da Dawwara, wanda a wannan lokacin kakana Sarki da Ƙiru shi ne sarki a ƙasar Zayyar. Dawwara ya kasance ɗan riƙo ne ga Sarki da Ƙiru, ya riƙe shi amana yadda har da yawa daga cikin mutanen ƙasar sun ɗauka cewa Sarki da Ƙiru shi ya haife shi saboda tsananin soyayyar da yake nuna masa, ko Wargis baya nuna mawa. Wata rana mahaifina Wargis wata gagarumar tafiya ta kama shi, ya yi shirinsa tsaf ya gabata a gaban Sarki da Ƙiru. Bayan ya yi gaisuwa ya fara magana da cewa, ya abbana, ina mai neman izini a gare ka da ka amince min na ziyarci babban aminina jarumi Abasul Saidanu da ke zaune a can ƙasar Turkiya. Kasancewar ya daɗe yana zuwa har wannan ƙasa tamu yana ziyarata, amma ni ko sau ɗaya ban taɓa zuwa ba na ga mahaifinsa ba. Akan wannan dalili ne nake neman izininka ya mahaifina. Ko da Sarki da Ƙiru ya ji wannan batu sai ya yi murmushi ya ce da shi, maza ka shirya, na yi maka izini ka je ka gano shi, har ma ka ce ina gaida shi. Sannan ka je baitulmali ka ɗebi dukiya mai tsananin yawan gaske wacce za ta ishe ka, sannan ka tafi da dakaru 200 su yi maka rakiya a wannan tafiya taka. Amma kuma shin ba da ɗan uwanka Dawwara za ku yi wannan tafiya ba ne? Yayin da Wargis ya ji wannan batu sai ya sake dukawa a gaban sarki yana cewa, ka sani ya kai abbana, lokacin da na tuntuɓi Dawwara da zancen tafiyar nan sai ke shaida min cewa ba shi da lafiya, ba zai iya raka ni wannan tafiya ta ba, sai dai yana mai yi min fatan alheri har na je na dawo. Ko da Sarki da Ƙiru ya ji haka sai miƙe tsaye ba tare da ya shirya ba, jikinsa ya ɗauki karkarwa, gashin kansa ya mimmike, ya dubi Wargis ya ce da shi, ka san da cewa Dawwara ba shi da lafiya kuma kai shiru baka sanar da ni ba tun farko? Ba tare da ya saurari komai daga bakin Wargis ba, ya fita daga fadar ya shige cikin gidan sarautar. Da shigarsa bai zame ko ina ba sai ɗakin Dawwara, ya tarar da shi kwance magashiyan rai a hannun Allah. Tun daga wannan rana ne Sarki da Ƙiru ya kasance yana maƙale da Dawwara har ya shafe kwanaki 40 yana jinyarsa. Lokacin da aka sake kwashe wata ɗaya ba tare da Wargis ya dawo gida ba, al'amarin da ya dami sarki da Dawwara da duk mutanen ƙasar kenan. Sarki da Ƙiru ya tashi 'yan aike suka je har ƙasar Turkiya, suka sami jarumi Abasul Saidanu, suka sanar da shi abin da ke faruwa. Jarumi Abasul Saidanu ya tabbatar musu da cewa Wargis fa bai zo wannan ƙasar ba. Lokacin da wannan saƙo ya zo kunnen Sarki da Ƙiru, sai hankalinsa ya daɗa dugunzuma fiye da farko. Sai kawai ya baza 'yan aiki a dukkanin wannan nahiya tasu da sauran ƙasashen da ke nesa da su domin samo wani labari game da ɗansa Wargis. Bayan watanni 3 sai Sarki da Ƙiru ya kwanta ciwon ajali. A haka sai da ya sake share kwanaki 9 ciwo na cinsa, sannan ya mutu. Al'amarin da ya jefa Dawwara cikin tashin hankali da matsananciyar damuwa kenan. Har ma akwai wani lokaci da Dawwara yake kasancewa yana mai yin ihu da kururuwa yana mai cewa, na bani na lalace, a yau na rasa gatana, shikenan na yi sallama da duk wani jin daɗi a duniyar nan, kai cona. Daga nan sai ya kama buga kansa da bango yana mai yin ihu da iface-iface. Bayan mutuwar Sarki da Ƙiru, sai manyan majalisar Sarki da Ƙiru suka yanke shawarar naɗa Dawwara da ya zamo sarki a gare su. Tun da Wargis har yanzu bai dawo gida ba, kuma sun ga Dawwara shi ya fi kusanci Tunda har a wani lokaci ma ya fi nuna soyayyarsa a kansa fiye da ɗansa Wargis. Haka kuwa aka yi, suka naɗa Dawwara ya zama sarkin ƙasar Zayyar. Kashegari tun da safe fada ta cika ana fadanci. Sai ga wani mutum ya shigo fadar, ya duka gaban sarki ya kwashi gaisuwa, sannan ya fara magana yana mai cewa, ya kai sarki Dawwara, ina mai neman izini da mu keɓe, ina da magana. Nan take wani dogari ya daka masa tsawa da niyyar ya dakatar da shi bisa ga wannan aniya tasa. Sai sarki Dawwara ya umarci wannan mutum da su keɓe ɗin. Bayan sarki Dawwara da wannan mutum sun koma inda babu wanda zai jiyo abin da za su tattauna a kai, sai mutumin ya bushe da dariya. Ya daɗe yana yi kamar ba zai daina ba, sai da ya yi mai isarsa sannan ya tsagaita har ya dubi sarki Dawwara ya ce da shi, hakika ya kai sarki Dawwara, buƙatar ka ta biya, saura tawa buƙatar ya rage. Shi yanzu menene abin yi? Lokacin da sarki Dawwara ya ji wannan batu, sai ya dubi mutumin ya ce da shi, ya kai boka Gayyar, ka sani na riga na tanadar maka duk dukiyar da kake buƙata, sannan zan naɗa ka da ka zama wazirina. Ko da boka Gayyar ya ji wannan batu, sai ya sake ƙyalƙyalewa da dariya yana mai ƙyaƙyatawa har zuwa wani lokaci mai ɗan tsawo. Al'amarin Wargis da dakarun da ke tare da shi kuwa, lokacin da suka yi nisa sosai suna tafiya ba dare ba rana, kwatsam sai ga wata guguwa mai tsananin ƙarfin gaske ta mamaye su. Bayan wannan guguwar ta wuce, sai kuwa Wargis ya duba sama ko ƙasa babu abokan tafiyarsa. Wannan al'amari ya ɗaure masa kai. Zuwa can kuma sai boka Gayyar ya bayyana kafin Wargis ya zara takobi. Kawai sai boka Gayyar ya hura masa wani farin haske ya bayyana tare da shigewa a cikin hancin Wargis. Take sai Wargis ya sume, sai boka Gayyar ya ɓace yana mai ƙyalƙyala dariya. Daga nan Wargis bai ƙara sanin halin da yake ciki ba, sai bayan shuɗewar daƙiƙa 150 sai kawai ya samu kansa a wani ƙaton gida na alfarma. Ya yi niyyar ya tashi zaune, sai ya ji ya kasa ko da motsa hannunsa. Al'amarin da ya sa hankalinsa ya dugunzuma kenan. Sai kasance yana mai sauraron abin da zai faru da shi. Bayan kimanin shuɗewar sa'a ɗaya, sai Wargis ya riƙa jiyo wani ƙamshi yana daɗa kusanto a inda yake. Zuwa wani ɗan gajeren lokaci sai wata kyakkyawar budurwa ta bayyana gare shi cikin shiga ta kaya na alfarma. Bayan ta samu wuri ta zauna, sai ta dube shi da murmushi sannan ta ce da shi, sunana Zaitunal Abidina. Ka sani ya kai wannan kyakkyawan saurayi, na tsinto ka ne a cikin daji, kana a halin galabaita, kuma ga dukkan alamu kana tare da mutane ma'abota tsafi waɗanda suka yi maka mugun tanadi a ƙoƙarinsu na son su hallaka ka. Bisa ga kiyayewar Ubangiji, sai gani na bayyana a lokacin da kake neman taimako ta kowace hanya. Ya kai wannan saurayi, ka gode wa Allah, kasancewa yanzu ka ɗan fara samun sauƙi, kana daɗa warwarewa. Yayin da wannan Zaitunal Abidina ta zo nan a zancenta, sai Wargis ya ji wannan batu, sai ya ƙarfin hali ya fara magana yana mai cewa, ya ke Zaitunal Abidina, ina mai matuƙar godiya a gare ki a bisa wannan taimako da kika yi min. Ba zan taɓa mantawa da ke ba a gaba ɗaya tarihin rayuwata ba, kuma zan kasance tare da ke har zuwa lokacin da zan samu sauƙi na daɗa samun ƙwarin jikina. Zaitunal Abidina ta kasance ita ce kaɗai zaune a wannan ƙasaitaccen gida. Gaba ɗayan iyayenta da duk danginta sun rasu. Asalin Zaitunal Abidina da mahaifanta 'yan asalin ƙasar Zargayanunu ne. Yaƙi ya ci ƙasarsu, aka kashe gaba ɗayan mutanen ƙasar. Sai mahaifinta ne da mahaifiyarta da kuma ita a wannan lokacin tana ƙarama, bata iya sanin komai game da lamarin duniya ba. Tun daga wannan lokacin ne Wargis ya kasance tare da Zaitunal Abidina tsawon shekara ɗaya, wanda wannan lokacin Wargis ya wartsake garau. Sai buƙaci Zaitunal Abidina da ta aure shi, kasancewa ita kaɗai ce yanzu ta yi saura a gaba ɗayan danginsu. Haka kuwa wani al'amari ya kasance, Wargis ya auri Zaitunal Abidina, wanda a wannan lokacin Wargis ya musulunta. Sai da suka sake shafe shekaru 2 sannan Wargis hankalinsa ya karkata ya zuwa mahaifarsa da ɗan uwansa Dawwara. Shin ko a wani hali suke yanzu? Amsar da ya kasa samu kenan a duk lokacin da ya tuno da ƙasar Zayyar. Bisa dole Wargis ya buƙaci Zaitunal Abidina da su yi shiri su je ƙasarsa ta haihuwa domin ya ga a kowane hali mahaifinsa yake ciki da 'yan uwansa suke.
Da babban abokinsa kuma ɗan uwansa suke. Wata rana Sarki Dawwara yana zaune a kan karagarsa ta mulki, yana tafiya da sha'aninsa wanda ya so. Kwatsam sai ga Wargis ya shigo a wannan fada. Ko daga nesa sai Sarki Dawwara ya yi saurin miƙewa tsaye, hankalinsa ya dugunzuma. Take jikinsa ya kama karkarwa, wata zufa ta karyo masa. Amma sai ya wayance ya tari Wargis yana mai nuna tsananin farin cikinsa game da dawowarsa a wannan lokaci da suke nemansa ruwa a jallo. Dukkanin mutanen gari babu wanda bai nuna farin cikin dawowarsa ba, sai ma aka ɓalle ƙwarya-ƙwaryar liyafa ta murnar dawowar Wargis gida a bisa jagorancin Sarki Dawwara. Sai da aka share kwanaki 4 ana wannan liyafa ta karramawa, sannan aka lafa. Kuma a wannan ranar 'yan majalisar tsohon sarki suka haɗu tare da cire Sarki Dawwara suka ɗora Wargis, kasancewar shi ne ɗan Sarki Dakiru da ya kamata a ce ya gaji mahaifinsa. Daga cikin waɗanda suka dage a dole sai an cire Sarki Dawwara, akwai wani matashi wanda suka daɗe suna tare da Wargis wanda ake kira da suna Muɗahir Ibni Muhutaru. Muɗahir ya kasance masani ne sosai akan ilimin taurari. Yana buga ƙasa ya yi bincike akan kowane irin al'amari idan ya damu al'amuran ƙasarsu, kasancewar ya gaji mahaifinsa ne ta wannan fanni. Kuma dama tun kafin Sarki Dakiru ya mutu, ya daɗe yana sanar da Wargis cewa ya riƙe Muɗahir hannu biyu, kuma duk abin da ya sanar da shi ya gaggawar amincewa da shi. Sakamakon mahaifin Muɗahir ya rasa rayuwarsa ne a ƙoƙarin kare rayuwarsa. Tun daga wannan lokacin ne Wargis ya daɗa janyo Muɗahir a jikinsa, yana mai tsananin kula da shi, baya son ya ga wani abu ya dame shi. Muɗahir shi ya zaƙe a kan lallai sai an cire Dawwara daga sarki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci haka, sannan ya buƙaci Sarki Wargis da su keɓe, yana son su gana su biyu kawai. Muɗahir ya dubi Sarki Wargis ya fara magana cikin natsuwa yana mai cewa, ya Sarki Wargis, ka sani tun da nake da kai ban taɓa sanar da kai wani labari da zai tayar da hankalinka ba a gaba ɗayan tarayyarmu, saboda haka nake so ka yi nazari akan abin da zan sanar da kai. Ɗan uwanka Dawwara yana da sa hannu wajen ɓatanka na tsawon dogon lokaci, sannan yana da sa hannu a cikin rasuwar mahaifinka Sarki Dakiru. Yanda Sarki Wargis ya ji wannan batu, sai rikirkice ya ɗimauce, hankalinsa ya dugunzuma. Ba don Muɗahir ya kasance baya sa baki akan kowane al'amari a ƙasar ba, to da sai Sarki Wargis ya ce ya yi masa ƙarya a wannan karon. Don haka sai Sarki Wargis ya tsananta bincike ya kuma gano lallai Dawwara ba shi da gaskiya, har ma sai da ya turke kansa. Al'amarin da ya ɗaure wa Sarki Wargis kai kenan, hankalinsa ya dugunzuma fiye da koyaushe. A nan take ya tsine wa Dawwara ya kuma faɗa masa cewa babu wata dangantaka da za ta sake haɗa su har abada, amma ba zai kore shi daga ƙasar ba, kuma ba zai taɓa ɗaukar wani mataki a kansa ba. Lokacin da Dawwara ya isa gida, sai tattara dukkanin kayansa da iyalansa ya bar ƙasar ba tare da sanin kowa ba. Yana fitowa daga ƙasar Zayyar sai tarar
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.